Ka san akwai laifin da kana aikata shi ko maganar da kana furta ta, kawai hukunta ka za a yi? Ba ma a buƙatar ka kare kanka ko ka kira shaidu ko ka tuba ko ka faɗi dalili na aikata laifin ko furta maganar. Ku tambayi lauyoyi, wannan shi ake kira da strict liability offense. Kamar a ce da kai wannan banɗakin maza ne, wannan na mata, sai kawai a same ka ka shiga wannan banɗakin mata, to kawai hukunci za a yi maka. Ba a buƙatar ka faɗa cewa kana sane ko ba ka sane ka shiga, ko baka san na mata ne ko ba na mata ba ne, ko da ƙarfin tsiya wani shigar da kai, kawai hukunci ne zai hau kanka. Sabida haka yin ɓatanci ko cin fuska ko kuma yunƙuri kan rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko gurɓata zuciyar mutane, ko saka ma zuciyoyin mutane shakku akan wata baiwa, karama ko daraja ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin da baya kuskure, baya cuta ko son kai ko son zuciya ko sakin baki ko laifi. To yin wannan abubuwa da na lissafa a baya su ne strict liability offenses, kuma ta fuskar addini ka iya kallon su a matsayin laifuffuka na ƙin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, laifi ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na uku, laifi ga duka al'ummar musulmi baki ɗaya na duniya. Ana yi ma Allah laifi ya yafe, amma Allah baya yafe laifin da aka yi ma mafificin bawa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma laifin da aka yi ma sauran bayan Allah. Duk wanda ya aikata laifin ɓatanci ko yin wani abu ko faɗa wani abu da zai rage daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka kalle shi a mai bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko dokokin Allah ko kuma mai ƙaunar bayan Allah. Kuma da za ka lura, shi kansa wannan mutumin na farko baya ƙaunar kansa, kuma na biyu wannan mutumin baya ƙaunar matansa ko 'ya'yansa ko abokansa ko mabiyansa ko 'yan uwansa, domin dukkansu da shi kanshi zai saka su ne a cikin wahala da ƙunci, domin ba za ka rasa ya haifar masu da tsiya da tsana, hassada, gaba ko cece kuce ko rashin fahimtar juna ba. Kai irin wannan mutumin ma a taƙaice za ka iya kiransa da condemn, domin ba a buƙatarsa a cikin al'umma, sabida tarayya da shi ba zai rinka haifar masu da alheri ko farin ciki ba. Hakan ya sa dokar musulunci ta nuna cewa kawai hukuncin kisa ne ya kamace shi. Shi wannan mutumin idan musulmi ne za ka iya kiran shi da zindiki ko munafiki ko shaiɗani ko abokin shaiɗan, ko kuma ta wata fuskar mai ƙaryar sunna. Me yasa na kira wannan mutumi da mai ƙaryar sunna ko mai ƙaryar musulunci ko mai ƙaryar biyayya ga Allah ko zindiki? Dalili shine ai duk wanda zai furta kalma ɗaya tak ko biyu ko fiye da haka maras kyau ko maras daɗi ko maras ladabi ko maras hankali akan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yin tawaya akan wani abu da Allah ya yi mashi na baiwa, ko nuna wannan abun bai da daraja ko ƙasƙantaccen abu ne ko ba komai ba ne, ya isa. Duk da cewa ya san furucin zai haifar da fitina ko ruɗani ko kace na ce ko tashin hankali ko shakku ko ɓacin rai a kansa ko akan wani mutumi. To wannan mutumin ka iya cewa ba mai imani ba ne da Allah, kuma ba shi a tafarkin sunna. Kuma tatsuniya ce ya ce ko ya nuna cewa yana amfani da koyarwa, umarni ko yin biyayya ga dokokin Allah da maganganu da ayyuka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa, kuma ya faɗa ma mutumin nan cewa, faman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yaqul khairan aw liyasmut. Allahu akbar. Kun ji fa, kun ji fa, kun yarda da magana ta kuwa? Wato idan kana so ka yi testing ɗin gaskiya ko ƙaryar bin sunnar mutum, ko kuma ya imani da Allah ko bai yi ba, to za ka ga yakan yi shiru akan faɗar duk wata magana wacce ba za ta zo da alheri a cikinta ba, kuma idan ya furta ta ba za ta haifar da alheri ba.
Sabida haka duk wanda yake tunanin yana da wata kariya ko hujja akan wata magana ko furuci da ya yi wanda ya taɓa ko ya rage daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ga tambaya ɗaya tak da za ka yi mashi cewa wannan maganar da ya yi alheri ta haifar mashi ko sharri, ko kuma wannan maganar da ya yi alheri ta haifar ko fitina a cikin al'umma. An gama. Idan alheri ta haifar ko zaman lafiya, sai ka sallame shi, domin kaga ya yi shiru bai ma aikata laifin ba. Amma idan maganar ɓatanci da ya yi ko ƙasƙanci ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to hukuncin wannan mutumin kisa ne, kuma maganar mummuna ce wanda ya sa ta haifar mashi da haka, kuma maganar ƙin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ce, domin Allah yana cewa a suratul Isra aya ta 53 cewa wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum, cewa ka ce da bayina su faɗi abin da ya fi kyau, lallai shaiɗan yana haɗa husuma a tsakaninsu. Sabida haka ku yi hattara da akan faɗar duk wani abu da zai taɓa daraja ko rage daraja ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin duk mai haka a ƙarshe ba za ka ga ya yi ƙarko ba, kuma zai haifar ma masoya da mabiya da 'yan uwan shi gaba ɗaya tsangwama, fitina ko rashin zama lafiya, kuma haka zai haifar ma al'umma tsangwama, fitina ko rashin zama lafiya. Daga naku Barista Sanusi Yahuza, fatan alkhairi.